Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Alhamis 25 ga watan 4 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 16 ga watan Shawwal 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Da alamu dai ba a kawo ƙarshen cece-kucen siyasa a jihar Rivers yayin da wasu kwamishinoni biyu da aka sauya sheƙa, Farfesa Zajesu Adongo da Isaac Kamalu, suka miƙa takardar murabus ɗinsu a ranar Laraba. A ranar Talata ne aka ɗauke Adongo daga ma'aikatar shari'a, inda ya riƙe muƙamin kwamishina kuma babban lauya, zuwa ayyukan na musamman, da Kamalu daga kuɗi zuwa ma'aikatar samar da ayyukan yi da ƙarfafa tattalin arziki. Ma'aikatan sadarwa a jiya sun sabunta matsayarsu na ƙarin kuɗin fito na masu amfani da iko domin nuna tsadar kasuwanci. Ma'aikatan da ke aiki a ƙarƙashin Ƙungiyar Kamfanonin Sadarwa na Najeriya (ALTON) da Ƙungiyar Kamfanonin Sadarwa na Najeriya (ATCON), a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa sun nemi a saka musu farashi mai kama da tsada. Idan an zartar da ƙudurin dokar zartarwa, za a hana 'yan siyasar da aka samu da laifin ƙin biyan harajin neman muƙamai. Shugaban Kwamitin Kasafin Kuɗi na Fadar Shugaban Ƙasa da Sake Fasalin Haraji, Taiwo Oyedele, ne ya bayyana shirin a jiya. Hukumar Yaƙi da Masu Yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Zagon Ƙasa (EFCC) a ranar Laraba ta miƙa kadarori 14 da ta ƙwace daga hannun wasu kamfanoni ga gwamnatin jihar Enugu. Tun da farko dai an yi awon gaba da kadarorin ga gwamnatin tarayya a ci gaba da binciken tsohon gwamna Ciroma Namani. An rufe gidajen mai da dama a Abuja da wasu jihohi kusan biyar a ranar Larabar da ta gabata sakamakon ƙarancin man fetur ya haifar da layuka masu yawa a gidajen mai. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Jam'iyyar PDP reshen Ondo za ta gudanar da zaɓen fidda gwani na takarar gwamna a yau Alhamis, gabanin zaɓen gwamnan jihar da za a yi a ranar 16 ga watan Nuwamba. Jam'iyyar dai na da 'yan takarar gwamna bakwai da za su fafata a zaɓen wakilai 627 domin zaɓar tikitin takarar gwamna. Shugaban Ilana Omo Oodua, Farfesa Banji Akintoye, ya yi rashin jituwa da shugabannin ƙungiyar siyasa da zamantakewar al'ummar Yarabawa Afenifere kan sake fasalin ƙasa, yana mai cewa al'ummar Yarabawa na son cin gashin kai ne ba wai a sake fasalin ƙasa ba. Ya faɗi haka ne a lokacin da ya fito a shirin The Morning Show na gidan talabijin na Arise. Gwamnatin tarayya ta ɓullo da wani tsarin bayar da lamuni na masu amfani da kuɗi domin sanya kuɗi a aljihun 'yan Najeriya da bunƙasa masana'antu da bunƙasa tattalin arziki. A jiya ne mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya sanar da fara shirin bayan amincewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio a ranar Laraba ya yi kira ga alƙalai da su dakatar da yin amfani da umarnin da aka ba su ba bisa ƙa'ida ba, musamman harkokin siyasa. Ya ce ya zama wajibi Majalisar Shari'a ta ƙasa ta yi tsayuwar daka wajen daƙile amfani da dokar da ba ta dace ba. Hukumar Kula da Tsaftar Muhalli ta Jihar Legas ta kama wasu 'yan kasuwa guda biyu a lokacin da jami'anta suka rusa shaguna da aka gina a kusa da titin Akegun Oniru a ƙaramar hukumar Eti Osa a jihar. An bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da aka fitar a ofishin Kwamishinan Muhalli da Albarkatun Ruwa na Jihar Legas, Tokunbo Wahab ranar Laraba. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.